Sauran baƙi wanda aka gayyata wannan wurin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ganin Katsina jiha ce gaba ɗaya ta al'umma na Hausawa, da kuma yawancin mutanen da suke wannan wurin, kowa ina jin yana fahimtar Hausar nan. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi magana cikin kalma ta Hausa don a samu sauri wajen isar saƙon da muke son mu gabatar. Muna farin cikin ganin wannan lokaci da ya sake zagayowa da za a gudanar da wannan wasa na matasanmu 'yan ƙasa da shekara 18, wanda wannan hukuma ta Youth Fund ta Najeriya take gabatarwa, wanda a nan ake gabatar da shi ƙarƙashin jagoranci na shi vice chairman na ƙasa kuma chairman na jihar Katsina, Alhaji Aminu Rahamawa, wanda babban masoyi ne na wannan gwamnati da ƙoƙari da jajircewa wajen ganin duk wani abu da yake gwamnati tana da ƙudiri, tana da niyya, tana da kyakkyawan nufi a kan shi. Gwamnatin jihar Katsina, kowa ya sani, gwamnati ce wadda take da soyayya da ƙauna ta matasa. Ba don komai ba, matasan nan su ne ake cewa shugabanni na gobe. Wannan magana haka take, karin magana ce amma wanda zahiri ce. Duk matashin da ka gani gobe shine shugaba. In sun yi kyau, ƙasa tana yin kyau. Kuma kullum ana cewa Najeriya tana samun matsala ne daga shugabanci. In muka gyara matasanmu, to in Allah ya yarda shugabancin nan gaba kaɗan zai gyaru, Najeriya kuma za ta gyaru fiye da yadda muke fata. Saboda duk wani al'amari da ka gani na ba daidai ba da ake faruwa, sai ka samu fiye da kashi 50% na mutanen da suke aiwatar da shi matasa ne. So al'amari da ya shafe su ake ba da kyakkyawar kulawa, gwamnati take kula da shi, wani abu ne, ƙuduri ne mai kyau. Kuma gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin shugabanci musamman na wannan jajirtaccen shugaba namu, gwamnan mu Malam Umaru Dikko Radda, a tsaye yake ko da yaushe, duk wani al'amari da zai shafi matasa a tsaye yake. Kuma ita gwamnatin tarayya, in kuka lura, kusan ta mayar da jihar Katsina ma kamar ita ce babbar ɗiyarta a duka ƙasa. Muna kallo duk abin da ya shafi Katsina, kullum gwamnatin tarayya a tsaye take kan ta ga cewar ta yi tare take da shugabanninmu da sauran al'ummarmu. So fatanmu kuma matasan nan su ne ƙashin bayan dukkan wani al'amari na ci gaba da kawo canji a Najeriya nan. Shi yasa kuma duk wani al'amarin da ya shafe su, zaka iske gwamnati da jiha da ta tarayyar nan a tsaye take dan ganin ta yi abin da ya kyautata masu. Shi yasa kullum ake zaƙulo wasu abubuwa muhimmai don a ga an taimaka musu. Wannan bawan Allah a tsaye yake kullum ganin ya tafi. Kowa ya san Alhaji Aminu Rahamawa kan cewa ba ƙaramin ɗan kasuwa ba ne ba, amma yakan bar al'amuran shi na kasuwanci ya shigo cikin al'amura na tafiyar da harkokin da suka shafi al'umma namu samari daban-daban. Yana cikin al'amarin Youth Fund ɗin nan. Yanzu haka ina tabbatar muku yana cikin al'amarin Katsina United, ganin yadda za ta ci gaba, ba kuma ƙaramin contribution yake badawa. Ita kuma jihar Katsina, ina tabbatar muku an daɗe ba a samu gwamna wanda yake da kulawa akan duka, wallahi wallahi wallahi, duk abin da ya taho na al'amarin da ya shafi matasan mu muka kai mai, bai taɓa dawo da wani. Kullum sauran al'umma ƙorafi ake da cewa mu ke rubutawa, mu ke rubutawa. To ai mu muka kowa damuwa da abin da yake shine zai taimaki jihar Katsina, saboda matasa duk abin da ya shafe su ai shine abin da yake kawo ci gaba a jiha. Wasannin wannan, wasu suna ganin kamar ana yin amfani da kuɗi ana zira ma harkokin da suka shafi ci gaban wasanni. Katsina State tana dagewa kan wannan al'amari, ba don komi ba, kuɗin da zaka sa amfanin shi yana da yawa. In ka raba yaro da zaman banza, ka raba shi da idleness, to ka gama yin komi. Kuma duk abin da ake gani Akwai abin da ake kira, ake cewa da Turanci, "catch them young", ka kamo su tun suna ƙanana. Yanzu mu nan wurin in ka zo ka ce zaka gyara mu wai mu tafi ƙwallo ko menene menene, wa za ka ɗauka a cikin nan wurin? Ba amma yaran nan kafin su kai shekara 18 ake duba su, ake abin nan. So irin waɗannan programs ɗin, a nan ne ake gano talents, ake ƙoƙarin ɗaukaka su don su zama wani abu a Najeriya. Kuma kowa ya sani, Kano Pillars yanzu Ahmed Musa kaɗai da suke da shi ya fiye musu mutum 1000 in dai a fannin wasanni ne. So haka mu ma muke son yanzu yaranmu suna tasowa kamar yadda ake faɗi. Wannan jajirtaccen gwamna da ya zo, ɗaya daga cikin abin da ya sai abin da ba ma a taɓa yin shi ba duk ƙasar nan, hatta da ƙasashen da ake ganin sun riga mu ci gaba na kudu, saboda ana ganin sun fi mu wayewa da sauransu, sun yi gwamna ya yi abin da ba wani gwamnan su da ya taɓa tunanin ya haka, establishing na academy wadda gwamnatin jiha ke kula da ita, ba don komi ba, don ganin ya tabbatar da cewa matasan mu maimakon ƙwallon da suke yi su yi ta yin ta a kwararo da kwararo ta ƙare a haka nan, gara ta zame musu riba. Me ake fata? Ai kowa ya samu zauna ba da ƙafar shi. Ƙwallon nan tun ana ganin ta kamar wani abun laifi, kowa ya sani yanzu ta zama abin kasuwanci a duniya baki ɗaya. Wanda in ya dawo, mutanen da zai taimaka ya ɗauki aiki ya zama da ƙafafunsu, su ma su zama da ƙafafunsu, sai sun fi matsayin mutum 2000 ma. So kaga ashe in ya duba wani important abu ne, saboda nan za mu catch ɗin talent ɗinmu har mu fara saida su waje, kuma an fara tuntuni, saboda ina da tabbacin cewa yaranmu da yawa sun tafi wasu ƙasashe daga shigowar wannan gwamnati zuwa yanzu. Kuma zancen da nake gaya muku, akwai shiri mai ƙarfi yayi nisa na za a tafi da yaranmu wani wuri da ake kira Bondy Academy a France. Za mu kai yaranmu na academy domin a gwada su. Kuma kamar yadda AA Rahama yake faɗa, yaranmu da yawa suna cikin United. Wani abubuwan tsari ne, sequential transition ne, suna yi an kawo su Katsina United. Daga Katsina United da yawa za su gansu. Kuma ina gaya muku, duka waɗannan tsari namu ana gyara tsarin. Da sai yaranmu na United su zo su tafi wani wuri, abin bai dawo mu Katsina ba ko bai dawo mu kowa. Amma yanzu ina tabbatar maka, duk yaron da kaji an ce ma ya tafi club kaza, to Katsina tana da gwaggwaɓan abin da za ta samu daga tafiyar shi. Abu ne ake yin shi bisa tsari, bisa dacewa da sanin ya kamata. So shi kuma wannan program da ake na Youth na ƙasa ne baki ɗaya ake shiryawa don a da sunan shugaban da yake wannan gwamnati a kodayaushe. An yi na wannan shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu, an yi shi a last year. Yanzu wannan na biyu ne ake yi, kuma ake yin shi a nan jihar Katsina karo na biyu. Za a yi shi karo na biyu, wanda muke fata, muke kira ga al'ummar jihar Katsina mu zama wannan al'amari namu ya tabbata na cewa Katsina ɗakin kara. Wani hospitality ɗin da ake cewa extending to everything, mu karɓi baƙin mu cikin daraja, cikin kyautatawa da karramawa. Muna fatan wannan wasanni da za a yi, kamar yanda sakatare, babban sakatare na wannan hukuma ta wasanni ta jihar Katsina ya bayanin cewa yanzu muna da jihohi guda 15 wanda already sun yi rijista, suna nan a ƙasa a Katsina, wanda kuma muna expecting many others su ma su yi rijista kafin wasan nan ya fara, in Allah ya yarda, nan da kwana 1 zuwa kwana 2. Yau ya kamata a fara wasan nan, amma saboda Katsina United na da wasa yau, gobe Kano Pillars na da wasa, shi yasa za a buɗe a kuma fara wasa in Allah ya kai mu ranar Lahadi. So muna fatan alheri, muna kyakkyawan addu'a ga Allah, Allah ya sa yanda aka zo aka fara wannan sha'ani lafiya, Allah ya sa a yi shi lafiya a ƙare lafiya. Yanzu za mu shiga cikin series na selection da other program da za a fara standard. Wannan fatan alheri ne muka yi da fatan da kuma nuna ma duniya cewa mun anshi duka baƙinmu cikin salama da fatan alheri, kuma in Allah ya yarda za a yi wasa Lafiya a ƙare lafiya, kuma muna fatan jihar Katsina ta sake dawowa da wannan kofi a wannan karo da biyu. Alhamdulillah.